على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, kamar yadda muka saba, wannan lokaci ne na bayani akan tauhidi da aƙida, kuma lokacin ya yi daidai da kuma mun sa sabon littafi, shine Mawsu'atul Aqida As-Sahiha, wato babban littafi da zai mamu bayani akan aƙida ingantacciya. Wani littafi sati da ya gabata muka fara shi, da yarda Allah kuma yau za mu ci gaba, insha Allah. Kahin a Sheikh Malam Suleiman bin Daud ya garzayo, muna farawa da sanarwa, insha Allahu, kamar yadda aka saba, kowace Alhamis a Sheikh Malam Suleiman bin Daud yana gabatar da tafsiri a Tsibiri. Hakanan kuma kowace Juma'a muna gabatar da wa'azi na Markaz Zaria 2, kusan gidana nan gabas da LTE. Wannan karatuttukan yana nan daram. Sai sanarwa babba, insha Allahu muna da gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa da za a gabatar da shi a jihar Dosso a garin Gaya, insha Allah. Wannan wa'azi na ƙasa za mu gabatar da shi 12, 24 ga watan 12, 2024. 24 da 25 da 26 ga wata na 12, 2024. Kenan yanzu wata mai kamawa, yanzu muna cikin wata na 11. To, insha Allahu kowa ya shirya, akwai gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa da za a gabatar a wannan gari, insha Allah. Sai ‘yan uwa kowa ya tanadi mai yin asusu ya yi domin tanadin kuɗin mota. ‘Yan uwana masu albarka, wannan kenan a gulguje. Za mu ɗan shiga karanta littafin kahin malam ya garzayo. Sati da ya gabata, malam ya taɓo mana istilahat na aƙida, saboda wani irin littafi ne da yake ɗauke da wani salo, yana karantar da mu babin aƙida kai ka ce muna cikin wato aji na jami'a dalla-dalla. Ma'ana tun farko sai ya mana bayanin wasu istilahance-istilahance na malaman aƙida kahin mu shiga, ta yadda idan muka ce maka wannan ta'tili ne, to da mun karantar da ka mene a ta'til. Misali, za mu tashi at-ta'wil. Za a ce wane yana tawili, wane ya yi tawilin hadisi ko ya yi tawilin aya. To kalmar tawili wato larabci ne, ba Hausa ne ba. Ya kamata a san shi da Hausa. Wato mafi yawa 'yan bid'a su suke tawili. Mafi yawa 'yan bid'a suna biyan ayoyi ne mutashabihai, suna barin muhukamai. To da sun tahi, alhali kuma su ayoyi mutashabihai ana maida su ne ga muhukamai sai a gane ma'anansu da kyau. To ɗan bid'a sai makale ga ayoyi mutashabihai, sai ya tahi gaba sai abu ya kulle mai, sai rasa yadda za yi, sai ya karkata ga cewa sai ya yi ma wato waɗannan ayoyi tawili waɗanda suka gilma mashi. Ɗan bid'a wurin ƙoƙarin ya tabbatar da bid'a ta yi, to idan bid'a shi ta ci karo da ayoyi, yanzu zai karkata ma'anan ayoyin, ya bankara ma'anan ayoyin, ya lankwasa ma'anar ayoyin, Yana so dole sai sun goyi bayan bid'ash. Kamar misali, mutum ne yake durƙuso, sai ya tankwara ya abin nan, ya dan abin nan ya tankwara ayoyi, ya karkata su, ya bankara su, ya ce ai an ce wa khafid janahaka, wato abin nan abin nan wa khafid janahaka, wato ka kankan da huka-hukanka, ka yi ƙasa-ƙasa da huka-hukanka. Sai ce ai kaga an samu durƙuso. To da haka sai mu ce to idan aya ta ce mutum ya ƙasa-ƙasa da huka-hukai ne, wato ai Allah ce minar rahma. Aya ta gaba Allah ce wa khafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai annabin rahama, ka yi ƙasa-ƙasa da huka-hukinka ga waɗanda duk suka bi ka na muminai. To sai mu tambayi ka, kana nihi ne annabin rahama ya yi ma muminai durƙuso? To da haka waccan ayar da ka bankara ba ma'ananta kenan ba. To kamar haka. To da haka yawa masu albarka, shi ake ce ma tawili. Haka nan za ka ga an yi mahadisai tawili don ana so a tabbatar da wasu bidi'o'i. To miye tawili? Malaki ta ya ƙatarinu adatan hadha lafzu bi sifatillah. Mafi yawa ana gwama shi wannan lafazin na ta'awil da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Mala yana so ne ya ce maka a babin aƙida, mafi yawa idan ka ji malaman aƙida sun kawo kalmar tawili, suna nihi ne ‘yan bid'a masu wato yin tawili wajen sifofin Allah. Fa sunnatu wal jama'a alladhina yathbutuna lillahi ma athbatahu li nafsihi min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tashbih. Najidu fi muqabilihim al-mu'awwala من الأشاعرة الذين يصرفون الصفات إلى غير مرادها الحقيقي. Malaki cewa idan muka diba za mu gani su Ahlus sunna suna tabbatar ma Allah sifofin da ya tabbatar ma kanshi su da kanshi, ko sifofin Allah waɗanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da sifa kaza, to mu ba mu ƙaryata annabi, shi kenan Allah yana da wannan sifar. To za mu gani wato su Ahlus sunna idan suka ce Allah yana da sifa kaza, to amma min gairi taharifin, ba za su wato harrafa kalmar ba an mawadi'iha, ma'ana su gusar da kalmai, su abin nan su kautar da kalmar, su fitar da kalmar daga ma'ananta. Wala ta'tilin, haka nan kuma ba za su ta'tilin shi ba, ma'ana kalman su ce ba ta aiki, su ce kaman ko majazi ce da haka ba ta aiki, ko kuma wato su attala sifai, su fitar da ita, ba sa yin haka. Wala takyifin, haka nan kuma ba sa wato cewa sifa Allah kamar kaza, Ahlus sunna ba su haka nan. Allah yana da sifar shi amma ba irin ta halittu ba. Wala tashbih, haka nan kuma ba su cewa wato yayi kama da kaza, ba su shabbaha sifar Allah da sifofin abin halitta. Naka ya ce za mu gani kuma a masu abin nan saɓaninsu, waɗanda su saɓanin ahalus sunna ne, su ne almu'awwala, masu ta'awili, masu karkatar da ma'anonin ayoyi da hadisai daga asalin ma'anansu. To masu tawilin nan su ne minal asha'ira, daga ash'arawa, alladhina yasrifuna sifat, su ne wato mabiya Abul Hassan Ash'ari, Imam Abul Hassan Ash'ari. Shi Ash'ari ya dawo daga aƙidai ta ta'awilin ayoyi, amma kuma har yanzu akwai wato miliyoyin mutane waɗanda ke nan bisan aƙida. Shi mai aƙida ya bari, ya dawo ga aƙida Ahlus sunna, har ma ya rubuta littafai guda biyu, ciki ya ce ya dawo wato akan aƙida ta sunna sak, bid'a sam. Amma har yau akwai wasu suna nan sun dage ka'in da na'in bisan wannan aƙida wadda mai aƙida ya daina. To da haka nan za ka gani, yasrifuna sifat, suna kautar da sifofin Allah, ila ghairi muradiha, zuwa ga ma'anar da ba ita ce ma'anar ta sifofin ba. Da haka sai su bankara aya su ba ta wata ma'ana ta daban wadda ba tata ba. Wato ilal ma'anar majazi, sai su karkatar da ita ga ma'ana ta majazi, su ce ai wannan ba ma'ana ba ce ta haƙiƙa, wato kai ne kake ganin kamar haƙiƙa ne, amma ba haƙiƙa ba ne, ba tabbas ba ne. Fa yu'awwiluna sifa ila ghairi ma'anaha, zaka ga sun karkatar da ma'anar sifa zuwa ga ma'anar da ba tata ba, alhaƙiƙi, ta haƙiƙa. Yace fa mathalan yu'awwiluna alwajha ila thawab, misali inda Allah subhanahu wata'ala ce yana da huska, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sai ce huska anan ma'anarta thawabu, wai ba da lada. Ina alaka daga ba da lada da magana huska? Kaga ba su da alaka ko kaɗan. Wazzat, haka nan kuma wato inda ake maganan abin nan ne zatin Allah, waliyad ilal qudra, zaka ji sun ce wato abin na'am, ko ce abin nan as-sawab wa zat, huska, ko su ce zati ake nihi, ko kuma su ce wai laba da lada ake nihi. Wal yadu ilal qudra, inda Allah ya ce yana da hannu cikin Alƙur'ani, shi ya gayi da kanshi. Sai ce a'a, ba a cewa yana da hannu, sai dai a ce yana da iko. To kaga wannan karkatar da ma'ana aya ne zuwa ga abin da Allah ba haka yake nihi ba, ba haka ya ce ba. Wal istiwa'i ilistila, da cewa Allah ya istiwa'i. Ar-Rahmanu alal arshistawa, sarki mai rahama akan al'arshin shi ya daidaita. Wato sai su wato abin nan sauya ma'anar su ban karata daga daidaita su koma ta koma isti'ila, yayi rinjaye. Wanda yake ai duk lokacin da aka ce wane yayi rinjaye, ya rinjaye wani abu, to sai da aka samu jayayya yaƙin nan guda ya rinjaye ga guda. Kaga wannan ma'anan ta yi muni, yana nuna kenan kama akwai wani wanda sai da Allah ya jayayya da shi yaƙin Allah ya rinjaye a kansa. Alhali babu wanda ya isa, ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba, wato wani wanda ya isa yi jayayya da Allah. To hadha taharifun mahd, wannan wato sauya ma'ana ne, karkatar da ma'ana ne ƙarara. Da haka wa ya ƙulu Shekhu Muhammad bin Salih al-Uthaymin fi Fatawa al-Aqida. Shehin malami Ibn Uthaymin ya faɗa a cikin littafin Aqida, yace wa ta'wilu lafzun muta'addid istilahat, ahaduhuma sarf al-lafz an al-ihtimal ar-rajih ila ihtimal al-marjuh lidalilin yaqtarun bih. Ibn Uthaymin ya ce kalmar ta'wil wajen da malamai ke bayanin ta tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Ya ce na farko wato shine a karkatar da ma'ana, a juya ma'ana daga abin da ma'ana ke ɗauka wanda shine mafi rinjayen abin da aka sani, sai a ba ta ma'ana ta ɗauki ma'anar da wato ita ma'anai ita aka yi marinjaye wajen furta irin wannan ma'anai, da dalili wanda ya haɗu ya gwamu ya jawo a yi wannan wato ta'awilin, a karkatar da ma'anar daga ma'anarta ta wato zahiri a maida ta ga wata ma'ana wadda ba ita ba.
Yace wasani, kalar ta'awili na biyu shine anna ta'awila bi ma'anar tafsir. Akwai kalmar ta'awil da malaman wato salafu ke kira da tafsiri. Wa hadha huwa al-ghalib ala istilah al-mufassirin lil-Qur'an kama yaqul Ibn Jarir wa ghayruhu fi ghairi mawdi'in. Wa ikhtalafa ulama at-ta'wil wal ma'ana wato wannan kenan. Yace kamar irin abin da malaman tafsiri suke faɗa a imma kamar su wato Ibn Jarir, harkon wanda ya rubuta kammalallen tafsiri kenan, ya rasu hijira na 315. A kuma wannan shekarar aka aihi wato abin nan ne ya wanda ya rubuta Risala. To da haka shi Imamu wato Ibn Jarir at-Tabari yana cewa a wuri da yawa sai ce malamai na abin nan ikhtalafa ulama ta'wil, malaman tawili sun yi saɓani, yana nuhi da malaman tafsiri. Da haka idan kaji salafus salih sun ce ta'wil a cikin tafsiri, suna nufin at-tafsir. Wato wal ma'ana al-thalis, ya ce ma'ana ta tawili ta uku shine wato shine allati ya'awuluna ilayha al-kalam kama qala hal yanzuruna illa ta'wila. Tawili na uku shine alqur'ani ya zo da zancin shi, shine ay huwa alhaqiqatu allati ya'ulu ilayha alkalam, wato shine a haƙiƙanin abin da magana take ƙarewa a kai ko take gewayawa a kai, haƙiƙanin abin da aka faɗa to ya bayyana. To shi ma ana kiran shi ta'awil da Larabci. Ka ce kaza, to muna jira mu gani in haƙiƙanin abin da ka gayi kin zai bayyana. To in abin da ka gayi ɗin tawilin shi zai bayyana. Shine Alƙur'ani ya ce hal yanzuruna illa ta'wila. Kafirai ba komi suke jira ba sai wato su ga haƙiƙanin abin da aka gayi na Alƙur'ani ya bayyana. Alƙur'ani ya ce za a yi tashin alƙiyama, to suna nan suna jira su gani shin wai da gaske ne? To tabbas abin da Alƙur'ani nan ya gayi da gaske ne, sai ya bayyana. To shi ma wannan jiran a ga ma'anar kalmar da aka gayi haƙiƙaninta ya bayyana, da Larabci ana kiran shi a ta'awil. To kun ji kalolin ta'awili guda uku. Yanzu sai bayani na gaba shine at-tamthilu. Kina idan aka ce ta'awil, to cikin ukun nan ne yake ɗaukar guda. Wanga na ƙarshe shi malamai sun san ma'anar shi, shi ba karkatar da wata magana ba ne zuwa wata. Wancan na farko shine haƙiƙanin ta'awil, a karkatar da magana daga ma'anarta wadda kowa sani ta zahiri a ba ta wata ma'ana wadda ba ita ba. Na tsakiya shi kun ma'anar shi tafsiri, da haka an yi amfani da kalmar ta'awil amma ba tawilin ake nufi ba. Cikinsu kaga guda biyun duk masu kyau ne, gudan na farko shine mara kyau. Abu na gaba, yan uwa masu albarka, shine za mu gani can gaba yanda 'yan bid'a suke ta'awil. At-tamthilu, misaltawa. Shi ma idan muka ce at-tamthil cikin wannan karatun sai mutum ya san me muke nihi insha Allah. Malik ya ce al-mathilu lughatan huwa al-nidd wan nazir. Idan aka ce al-mathilu a lugha ta Larabci shine wato kishiya ko kuma annaziru. Naziru shine wanda yake maye maka, wanda yake zaman maka madadinka, to shine annazir. Kishiya, mutum misali ya auro mata guda biyu, da kishiya da kishiya, ai wata bata he wata ba ko? To kaman a sa ma Allah kishiya kenan, A bauta ma wani abin halitta kamar yadda ake bauta ma Allah. A ba wani abokin halitta wato haƙƙi irin haƙƙin Allah. To shine ake cewa an samu Allah kishiyoyi ko kishiya. Anniddu mufrad, ma'ana singulier ne. Andad shine jam'i, shine plural na wato anniddu. Wan nadhir shine mutum ya zama yana da wani wanda ke wakiltar shi ko yake zaman mashi, wato in ba yana zama madadinsa, wato ya zamanto kamar wani gwagwagwa da shi kusa da shi wanda suke wato abin nan makami suke iya ka bar mashi makamin ka yi aiki da shi ko shi baka makamin shi ka yi aiki da shi. To shi ne wato ma'anar tamthil, ko ta ɗauki kishiyoyi ko ta ɗauki ma'anar naziru. Wato da naziru da waziri kusan ɗaya suke. والتمثيل هو الاعتقاد في صفات الخالق أنها مثل صفات المخلوق. Idan muka ce tamsili, misaltawa, shine mutum ya ƙudurce ya yarda a cikin zuciya ta a cikin sifofin mahalicci, annaha mithlu sifatil makhluqi, mutum ya yarda cewa a cikin sifofin Allah mahalicci akwai wata sifa wadda wato ta zama kamar sifofin abin halitta. Da haka to shine idan muka ce wato misaltawa cikin babin aƙida, wato yana ɗaukan ma'anan 'yan bid'a masu kamanta sifofin Allah da sifofin abin halitta, ko suke kamanta Allah da abokin halitta. To nan ne wannan babin na misaltawa yake zawa. Da haka Ahlus sunna ba sa kamanta Allah da abu da halittu, ba sa kamanta sifofin Allah da sifofin halittu. Kafirci ne, shirka ne. Da haka Allah daban, sifofin shi daban. Allah yana gani, halittu suna gani, amma ba irin ganin halittu Allah yake yi ba. Ganin halittu daban, irin ganin shi daban. Shi yana ganin sammai da ƙasai da cikin ƙasa da cikin ruwa da ƙanana da manya lokaci guda. Allah yana ji, mu muna ji. Amma idan ka ce ɗan adam yana ji irin jin Allah, ka kafirta. Da haka nan Allah yana da ilimi, wato halittu suna da ilimi. Idan ka ce su cikin halittu akwai wani mai ilimi irin na Allah, ka kafirta. Da haka ba a misalta sifofin Allah da sifofin abin halittu. To shine wato idan ka ji mun ce wato a tamsil, misaltawa, kamantawa. Wa huwa ka qawl mumathil lahu yadun ka yadi wa sam'un ka sam'i. Yace kamar misalin magana irin waɗannan masu misaltawa kin ‘yan bid'a masu cewa Allah yana da hannu kamar hannu nai. Sai ɗan bid'a ya ce Allah yana da hannu kamar hannun shi, Allah yana ji kamar irin jin shi. Ka gani idan muna karantawa cikin littafan 'yan bid'a sai ka sha mamaki. Sai kaga ɗan bid'a da baya so a ce Allah yana sama, amma malamin shi ya ce gaba ɗayan sifofin Allah gaba ɗaya kaf bila shuzuzin, ba tare da an rage ko guda ba, shi yana sifantuwa da sifofin Allah gaba ɗai. Kai sama ce ka annahu hu, kamar dai ka ce shi ne Allah. To kaga wato irin waɗannan, to wannan yarda da irin wannan kafirci ne, Allah ka tsare mu. Abu na gaba kenan, duk wanda ya ce Allah yana da hannu iri kamar hannun shi, shi mutumin, Allah yana ji kamar jin shi, ko ka yarda akwai wani wanda ke ji irin na Allah. Misali, yana wata ƙasa ka ce idan ka kira shi yana jin ka, ko kuma ya ma mutu ka ce idan ka kira shi yana jin ka. To wannan kafirci ne, Allah ka tsare mu. Ta'ala Allahu an qaulihim uluwan kabira.
Allah ya ɗaukaka daga maganarsu ɗaukaka mai girma, Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka da a misalta sifofin shi da sifofin halittu. Wattamthilu wattashbihu huna bi ma'ana wahid. Ta wannan babin da misaltawa da kamantawa ma'anarsu duka guda ɗaya. Wa in kana hunaka farqun bainahuma fi aslil lugha, ko da yake akwai bambanci a tsakaninsu a can asalin lugha ta Larabci. Falmumathila, misali, hiya musawatu shay'i li ghairihi min kulli wajhin. Idan aka ce wane, wato misalin shi misalin wane, to ana nihin wato ya yi daidai da shi ta kowane irin huska. Aka ce wane kamar wane, wane misalin wane, ƙadagon nan misalin ƙadagonka, wane misalin shi ɗai da wane, to ana nihin wa ya yi kama da shi ta kowace huska. Aka yi wanda kalmar misali. To da aka yi maka wanda kalmar wato shabihuha, mushabaha. Wal mushabahatu hiya musawatu shay'i li ghairihi fi akthar al wujuh. To da aka ce wane yayi kama da wane, to yana yiwa yayi kama da shi ne amma cikin mafi yawan huskokin kama, ba duka ba. Ana iya cewa wannan yaron yayi kama da baba ne, amma ba ana nufin ta ko'ina ba. Da za a bi yaron da kallo za a samu akwai ɓangaren da ya kama da mammatai. Haka nan ana cewa wannan yarinya ta yi kama da mammata, to amma tana yiwa ba ta kowane ɓangare ba. Da za a bi ta da kallo za a iya gani akwai ɓangaren da ta yi kama da babanta. To shine mushabaha. Kenan bambancin su, wato almumasala ta wato ita ce a'ammu min almushabaha. Walakin at-ta'biru huna bi nafi at-tamthil aula limuwafaqati al-lafz al-qur'ani fi qawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay. Sai dai a nan bayanin da ake shine kore kamantawa, kore cewa Allah misalin kaza, kaza misalin Allah. Sabida wato shi daidai da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma da ce laisa ka mithlihi shay, wato sai aka yi amfani da shi ya sanya nan Allah in wanda kalmar ta mithil, saboda kalmar mithil ta yi zama a'ammu minal mushabaha. To sai bari a ce wato laisa ka shibihi shay, sai aka yi amfani da laisa ka mithlihi shay, saboda shi in aka yi amfani da shabihun yana yiwuwa ya yi kamata wani ɓangare amma bai yi kamata wani ɓangare ba. Amma aka yi amfani da kalmar mithil ita ta game. Laisa ka mithlihi shay, babu abin da ya kama da Allah ko kaɗan, babu abu guda ɗaya tak ta kowane irin ɓangare. Shi yasa aka yi amfani da kalmar mithil, ba yi amfani da kalmar wato abin nan ba, mushabaha ba. Wa qawluhu ta'ala fala tadribu lillahi al-amthal. Aya ta gaba Allah ce kar ku buga ma Allah misali, shi ma aka yi amfani da kalmar mithil da ita ta gamewa he da kalmar shabihun. Wa qad waqa'a fi at-tamthili wat takyifi al-mushabbaha. Haƙiƙa 'yan bid'a masu cewa kaza misalin Allah, masu cewa wato kaza na Allah kamar kaza, su sifanta Allah suna sun san mayan da abin yake. Da wanda ke shabbaha Allah ce wato Allah yana da kama wato ta shabbaha ɓangaren mushabaha, domin da tamthili da tashbihun ma'anarsu guda kawai, illa at-tamthil a'am. Alladhina balaghu fi ithbati sifat, waɗanda suka zaƙe wurin tabbatar da sifofi na Allah, ila darajati tashbihi al-khaliq bil makhluq, hata kai su wato ga kamanta Allah da halittu wurin ƙoƙarin wato tabbatar da sifofi, har sai suka kai ga kamanta Allah Da sifofi abin nan da halittu. Da haka shi addini kullum ana so ya zama tsaka-tsakiya, kar ka zaƙe kuma kar ka koma baya. Kenan a nan wurin wato a tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga yi kama da wani, kar ka kai har ka zidda sifofin Allah, har sifofin da ya ce yana da su ka ce baya da. To kuma wurin ka tabbatar mai da sifofin shi, kuma kar ka kai ka kamanta shi da sifofin abin halitta. To waɗannan da suka zaƙe wurin su tabbatar ma Allah ne da sifofi har suka kai suka kamanta shi da abubuwan halittu, Allah ka tsare mu. Wa qad waqa'a fi tamthili kullun min Karramiyya atba Muhammad bin Kiram ne ko Kuram as-Sistani, wa hum tawa'ifun yablughu adaduhum 12 firqa wa usuluha sitta, wa hiya al-abidiyya, nuniya, abidiyya, nuniya, riziniya, ishaqiya, wahidiyya, haisamiya. Wato malam duk in ya kawo zancen bid'a iri kaza, sai ya kawo masu yinta da sunayenta, don ka san masu a wannan ta kai masu'a. Waɗanda suka faɗa cikin wannan bid'a ta cewa wato Allah ya yi kama da halittu, suna kamanta wato abin nan ne sifofin Allah da sifofin halittu. To su ne waɗanda ga sunan ne asalinsu daga wata firƙa ce, asalinta ta 'yan Shi'a ce, mun karanto shi baya. Wato mabiya Muhammad bin Kram as-Sistani su ne ɓangarori wanda sun kai adadinsu ya kai firƙa 12 firƙa, 12. Sun karkasu har gida 12. Su ne Abidiyya, Nuniya, Riziniya, Ishaqiya, Wahidiyya, Haisamiya. Ga amma asalinsu daga wato kaso shidda ne. Wahum tawa'ifun yablughu adaduhum 12 firqa ko wa usuluha sitta. Asalinsu ne ke shidda, amma sun kai kashi 12. A nan za mu kwana malam, sai mu tashi a tatil insha Allah. Allah ka karɓa mana.
Amin.
Littafin wannan dalla-dalla ne, kuma bayani gaɗe-gaɗe, kuma ya unhwani da usulubi mai sauƙi. Allah ka karɓa mana.
Amin.
Na'am. Malam dama ya kire ni ya ce mini in fara karatun, ba zai samu damar zuwa da wuri ba, amma zai zo ya karanta mana tambayoyi. To kenan waɗanda ke da buƙatar rubuto tambayoyi sai su rubuto a kan lambar shi ta Airtel 9999326634. In kuma Moov kuma sai ka sa 995832060, 995832060. Duk wadda kake so sai ka rubuto tambayoyinka ka aiko, tun da malam baya nan bai karanto tambayoyin ba, shi yasa yanzu maka maimaita, saboda kada kahin lokaci ya ƙare tambayoyin su yi mana kaɗan.
Na'am.
Allah ka sanya mu wannan karatuttuka da muke albarka.
Amin.
Allah ka sa amfani musulunci da musulmai.
Amin.
Na'am.
Na'am, mai tambaya wannan na farko ya ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, "Malam, fatan alheri, don Allah ina bara addu'a, ina cikin damuwa."
Muna yi maka fatan alkhairi. Yan uwan musulmi, kun ji dan uwanmu yana cikin damuwa, yana bara addu'a gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka hidda wannan bawan Allah ko baiwa Allah daga cikin damuwar da take a ciki.
Amin.
Ya Allah, da sauran musulmi baki ɗaya, Allah ka hidda mu daga damuwa baki ɗaya. Abubuwan da ke damun musulmi, wasu rashin lahiya, wasu matsaloli na rayuwa, ga sunan iri daban-daban. Ya Allah ka yaye mana, ku ce amin. Allah ka yaye, amin. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, "Malam, ko ya halatta a yi addu'a da Hausa cikin sallar farilla?"
To akwai saɓanin malamai, wasu na ganin wato a cikin sallar farilla bai kamata mutum ya addu'a da harshen Hausa ba, sai dai in nafila ce. Wasu kuma na ganin a'a, babu komi, wanda bai iya ba da Larabci sai ya yi da Hausa. To.
To saboda girman sallar farilla, idan ta samu matsala ana iya samun matsala babba. Ni ina zaɓen maka wato ka yi cikin nafila ga abin nan ne ya ga ta farilla, sai ka yi ta koyon larabci, ka yi ta koyo, wato ka fara da ƙananan gajerun addu'o'i kamar rabbi gifirli wal walidayya, rabbi gifirli wal walidayya. Kaga Allah ka yi mana gafara ni da uwayena, Allah ka yi mana gafara ni da uwayena. Rabbi gifirli wahdini wa afini warzuqni, rabbi gifirli wahdini wa afini warzuqni, rabbi gifirli wahdini wa afini warzuqni. Allah ka gafarta mana, ka shirye da ni, ka arzita ni. Sai ka fara da gajeru, kana har da cewa, kana har da cewa, dan ka hita daga sabanin malamai. Na'am.
Na'am, wannan mai tambaya yake cewa, malam, aka ce in ka zagi shaiɗan tafiya yake wajen Allah, sai ya ce Allah ka gani bawanka ya zage ni, sai Allah ya ce rama gare ni.
To wannan zancen yanzu na fara jin shi gare ka. Ni gare ka da fara jin shi. Wato abin da yake da kwai, na gani inda malamai suna saɓani, wato ana iya abin nan ne ya zagin shaidan ko kawai ba buƙata. Ana iya cewa Allah ya shirye da shaidan ko ba buƙata da sauransu. Wannan maganganu su ne maka gani, amma ba mu ga cewa ba yana taya ce ma Allah gashi ya yi kaza kaza, ba mu gani ba wannan. Amma dai a taƙaice, wato malamai ko ka ce ba a zagin shaidan, za ka gani cikin maganganun malamai suna cewa tsinanne shaidan, tsinanne wanda la'anta Allah ta tabbata a kan shi, jehahe daga rahama Allah. Da haka ko har malaman da suke cewa ba kawai ba sai an tsine mai ba, to za ka gani kuma sun manta da kan sun koma tsine mai kyau. Da haka kawai tsinanne, tsinanne.
Ayar Qur'ani ta ce in yattabi'una illa shaytanan
marida la'anahu Allah. To tunda to man la'anahu Allah, to duk wanda Allah ya la'antai, to ba ka ciya ba a la'anta tai, ko ba haka ba? To ka gani Allah ce la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. To tunda Alqur'ani Allah da kai ne ya la'anci shaidan, ya tsine mai albarka, to dole ya zama tsinanne. Haka nan ne yanzu sahabbai da ya ce radiyallahu anhum, sai suka zama mi? Sai suka zama yardaddu. Tunda Allah ce ya yarda sahabbai daga nan har a hara tashi kiyama yardaddu ne. Ko ba ko mutum ya yarda ko ba yarda ba, tunda dai Allah ya yarda su sun zama yardaddu. To haka shaidan yake, tunda Allah ya tsine mai, ko mutum ya yarda ko ba yarda ba, ya zama
la'nata ila yawmi
gashi ka kari. To shi ya sanya tsinanne ne, tunda Allah ya tsine mai, tsinanne ne har a yi kiyama. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba. Don haka wato tsinanne ne, tsinanne ne. Allah ka kare mu daga sharrin shi. Na'am.
Amin. Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, barka da warhaka.
Barka.
Ya ce ni ne na zo na tar da an yi raka'a ɗaya a cikin sallar azahar.
Na'am.
Idan an yi raka'a ta biyu wajen tahiya, zan karanta tahiya koko?
An yi raka'a ɗaya a cikin sallar azahar. Ko?
Ni ne na zo na tar da an yi raka'a ɗaya a cikin sallar azahar.
Na'am.
Sai ce idan an yi raka'a ta biyu wajen tahiya zan karanta ta koko?
To in haka ne ba kenan ba guda kaɗai ya samu ba kenan. Ya ce ya samu raka'a ɗaya, kuma idan aka yi ta biyu.
Ya tarra an yi raka'a ɗaya bai same ta ba kenan.
Na'am. To idan aka yi, to sai samu ta biyu, ina ganin haka nan ne. To zai ga ta biyun.
Yanzu shi ai liman ta biyu gare shi zai zauna ya tahiya.
Shi kuma sa'an nan yake da ɗaya, to yanzu tahiya za yi ko kuwa? Kwarai kuwa tahiya za ka yi tare da liman, fala takhtalifu alai.
Na'am.
Innama ju'ila al-imam li yutamma bihi fala takhtalifu alai. Hadisi ya ce an samu mu liman ne dan mu yi koyi da shi, kar mu saba mai. Da haka idan ya ruku'i mai ruku'i, idan ya yi tahiya mai tahiya, za ka yi tahiya daram. Kana nihin sallar taka kenan za ta samu tahiya uku ko? Tunda ya yi tahiya yanzu tare da liman, idan za a sallame a ƙara wata tahiya, kuma ya tashi ya ci ko raka a ƙara wata tahiya, ba komi, kawai ƙarin lada kaɗai ka samu. Yanzu ga tahiyar da kai ta koyi da liman ce, ba matsala komi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta shine idan mutum ya karanta alƙur'ani
Da wanda ya karatun alƙur'anin ya sabke, da wanda ya karanta qul huwallahu ahadu sau uku, lada su ɗaya?
To na gani manyan malamanmu na duniya sun ce wato wannan ne ya wata falala ce da aka ce kana samu, amma wanda ya sabke ya hika lada, sabida wato akwai wata lada da ake bada ta daban ta wahalar da aka yi ta karatun da abin nan da baƙaƙen da aka bi duk aka karance. Da haka sun nuna wanda ya sabke tun daga Fatiha har Nasi ya dai ɗara ka, saboda sun kawo su dalilai na daban cewa wanda ya sabke ɗin nan ba a cin mashi, amma kuma kana nan da falalarka ta za a baka lada kamar wanda ya sauke Alkur'ani, amma kuma da kuma wanda ya sauke ya ɗara ka. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai aya a cikin Alkur'ani mai girma wadda ta yi bayani akan azumi na Ramadan da lokutan shan ruwa?
Eh, akwai mana. Allah subhanahu wataala shi ya ce ai wato ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum, mun karanta ta satin.
Mai satin da ya gabata.
Na'am, eh, mun karanta ta.
Kila ayar da ta yi magana bisa kan azumin Ramadan da kuma lokutan
shan ruwa. Kutiba alaikum siyam ko? Allah ce mun farlanta muku azumi. Sai kuma aya ta ce kuma wato abin nan ne hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku yi ta cin abinci da dare wato har lokacin da alfijir ya keto. In ya keto kenan sai ku daina. Lokacin sahur ya ƙare kenan ko? To sannan ku cika azumi har faɗuwar rana. Ayoyi sun yi bayani mana. Na'am.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dan tsohuwar miji ne ya bani kuɗi ne na kashe aure don na koma gare shi. Saki uku ya min daban-daban, shine na yi aure dama ko da na yi auren muna tare da shi, ya bani kuɗi ne na kashe aure na koma gidanya.
Na'am.
Yanzu ya hukuncin aurenmu yanzu yake, kasancewa na zalunci wancan mijin nawa wanda ba kuɗi, to wanda ba kuɗi ne ya sake ni ba? To ala kulli hali dai.
Ala kulli halin da ke da mijin kun yi laihi.
Na'am.
Amma shi wanda kika aura bai yi laihi ba domin bai zamanto ba wato wanda yake abin nan ba auren tahalili ba ne. Shi ba a haɗa kai da shi ba ya aure ki ya sako don wancan ya aura. Kinan shi ba shi da zunubin haɗa kai da shi don a halitta ma wancan wanda ya sake ki sau uku. Hasili ma haƙƙin shi aka shiga, ya yi aure da nihin ya zauna da mata ta yi, an murƙushe mai aure ko? To shi ya sha, haƙiƙa an cuce shi kamar da kika ce. To sai shin auren ya yi ko bai yi ba? To wato an yi zunubi, an yi laihi, sai ku tuba zuwa ga Allah. Amma kuma ba a da ikon cewa aure bai yi ba, saboda sai da wancan ya sako kika yi idda yaƙin aka koma. Mun gane ai ko? To an ga wannan ka'idodin, to aure ba yanzu auren ku ba a ciya zina ce, saboda sai da wancan mijin ya sako kika yi idda yaƙin kuka koma, sai dai kun yi laihi na kashe ke aure dan ku koma. Shine sai ku yi ta tuba ga Allah, ku yi ta tuba, ku yi tuba kware da fatan Allah ya yahe muku. Na'am, Allah ka gafarta mana baki ɗaya.
Na'am. Wannan yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta ita ce menene ƙugiyarci?
Ko kungiyanci.
Ko kungiyanci yake nihi wataƙila. Kuma malam ina bara addu'a ce na.
Malam yana cewa meye kungiyanci? Kungiyanci shine zaƙewa wurin bin ƙungiya. Ƙungiyanci shine ɗaukar ƙungiya kamar ita ce addinin. Da haka nan kowane abu ana so ka yi shi tsaka-tsakiya. Musulunci daban, ƙungiya daban. Musulunci shine addini wanda ba a barin shi komi zai faru, ko mutuwa za ka yi sai dai ka mutu kan addininka, ba za ka bar addininka ba. Kuma za ka iya jayayya ko za ka iya rabuwa da wani mutum dalilin addininka. Za ka iya gaba da maƙiyin addininka ko mai so ya ɓata maka addininka, kuma duk kayi daidai. To.
Ita ƙungiya tana da wannan matsayin. Ƙungiya ba addini ba ce ba, ƙungiya wato abin nan ne, haɗa kai ne, tawaga ce ta masu aikin addini su haɗu domin su yi ma musulunci aiki. To ita ba za ka yi ƙiyayya da wani ba don bayayin tare da kai, ba za ka ɗauki wani abokin gaba ba don ba tare kuke aikin ba wannan na musulunci. To haka nan kuma ba za ka ɗauke ta kamar addinin ba, wanda ya taɓa ta kamar ya taɓa musuluncin gaba ɗaya. To shine wanda ya zaƙe wurin biyar ƙungiya shine ake ce mami wato mai ƙungiyanci. Kaga yana iya yin gaba da wasu mutane don ba ƙungiyarsu guda ba, yana iya wato ƙaunar wasu mutanen banza don ƙungiyarsu guda, amma ya ƙyaman mutanen kirki don ba ƙungiyarsu guda ba. Wato yana iya ɗaukan wanda ya bar ƙungiyarsu kamar ya yi ridda daga musulunci. To shine wannan duka kurakurai ne. Da haka ƙungiya ba laihi ba ce ba, Allah ne da kanshi ya ce waltakun minkum ummatun, ko ba haka ba? Amma sai dai sai mutum ya taka tsantsan kar ya manta ba ita ce musuluncin ba, ita aikin musulunci ne aka haɗu domin a yi. Ana iya barin ta kuma wanda ba yin ta inda yana aikin musulunci ya yi daidai. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, da fatan kuna lafiya.
Muna lafiya, mun gode ma Allah, alhamdulillah.
Tambaya ta ita ce ƙungiyoyin ahlus sunna na jihar Maraɗi guda nawa ne, kuma mazhaba guda suke bi koko daban-daban? Abinda yasa na yi wannan tambaya shine muna ɗan samun jayayya da abokan zamantakewar mu na yau da kullum masu raunin fahimta, ciki har da matanmu, wanda in sun rasa hujjar kamawa sai su fake ga lagon ƙungiya. Mu kuma da muka yi imani da cewa sunna ita ce tabbatattar aƙida, muna buƙatar hujjoji ta ko'ina domin ba ta kariya. Sannan malam, inda hali ku kafa kwamitin haɗin kan ƙungiyoyin sunna da ba juna shawara domin ɗumke wata ɓaraka da kuma ƙarfafa juna. Ni ne Lawali mai wanki da guga sura.
Allah saka ma Lawali da alkhairi. A takaici dai ƙungiyoyi na sunna akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a a Maraɗi, akwai ƙungiyar Ihya Sunna a Maraɗi, akwai ƙungiyar Alkitabu Sunna a Maraɗi, akwai ƙungiyar Club de Jeunes Musulman a Maraɗi. Sun zama nawa kenan?
Hudu kenan.
Sun zama huɗu. Akwai ƙungiyar Amam a Maraɗi, sun zama biyar. Akwai ƙungiyar Anasi a Maraɗi, sun zama shidda. Waɗannan ƙungiyoyin guda shidda duka na Ahlus Sunna ne. To don haka nan wannan kenan. Magana kuma cewa wacce mazhaba suke bi. Asalin ƙungiyoyin Ahlus Sunna jama'a ba su da mazhaba guda. Dukkanin mazhabobin Ahlus Sunna namu ne. Idan aka ce mazhaba, ana nihin ɗalibai masu biyan fahimta irin ta wato Imamu Abu Hanifa ko Imamu Maliku ko kuma Imamu Shafi'i ko Ahmad bin Hanbal. To su Ahlus Sunna sarai waɗannan guda huɗu malaman sunna ne gaba ɗaya. Muna aiki da su, muna aiki da iliminsu, muna aiki littafansu. Inda wani ya ƙarhin dalili, sai inda suka yi saɓani muna zaɓa wanda ya ƙarhin dalili. Abu na uku, cewa to ya kamata a haɗa kan mutane, a haɗa wani kwamiti da zai haɗa kanin mutane. To gaskiya an yi abin da ya ma wuce kwamiti. Jama'a, akwai wata ƙungiyar ake ce Mareda. Kenan an baya wata ƙungiya ɗungurungum ta haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna. To da haka ƙungiyar tana nan nan Maraɗi, wato akwai ƙungiyoyi biyar ƙarƙashinta. Guda ɗaya ce ba ta yarda ta shiga ƙarƙashinta ba, ita ce Ihya'us Sunna. Amma Alkitabu Sunna tana cikin Reda, Ahlus Sunna Jama'a tana cikin Reda, Anasi tana ciki, Club de Jeunes Musulman tana ciki, Amam tana ciki. To da haka kenan akwai wato tanadin da aka yi domin haɗa kan Ahlus Sunna. Amma har Ihya Sunna da ba ta ciki, muna ayyuka tare da su waɗanda ke yiwuwa. Yanzu alhamdulillahi, idan suna wa'azin jiha suna gayyata mu muna zuwa, idan muna yi muna gayyata su suna zuwa, idan muna wa'azin ƙasa suna zuwa, idan suna yi muna zuwa.
Malam, to kenan ai kaga alhamdulillah, kuma abubuwa suna ta ƙara kyautatuwa. Da haka duk wanda ke so ya jaya ɗan uwan shi sa dalilin ƙungiya yayi kuskure. Ƙungiyoyin nan daga gaba ɗaya aikin su guda, manufarsu guda, kuma duka an kafa su kawai don a yi ma Allah aiki. Tawaga ce ta malamai masu wa'azi musulmi masu wa'azin musulunci suka haɗu domin aikin Allah na musulunci kaɗai. Da haka ƙungiyoyin ba su ne musulunci ba. In gwamnati ya ga dama masa ya ce ya soke su. Kun taɓa jin gwamnati ya ce ya soke musulunci? Wane mutum in ji mutuwa? Ko ba haka ba? Amma ƙungiyoyi da yake su ba su ne addinin ba, sai gwamnati ma ya ga dama ya ce ya rushe. Kuma Nijar yanzu ƙungiyoyin musulunci 140 ke da kwai. Ƙungiyoyi 140. To za ka ce musulunci ne ya kasu gida 140? Kai da kanka ba za ka hida haka nan ba. Kenan dole ka yarda ƙungiyoyi daban, addini daban. Allah taimake mu. Na'am. Allah ƙara haɗa kan ahlus sunna kamar yadda ya faɗa. Sunna ita ce mai mahimmanci. Ita ce to kenan wani sunna yake, ni ma sunna yake, ni ina ƙungiya, aiki na sunna, ga wani can ba ma ya ƙungiya yana kama a haɓaka sunna, shine ke da mahimmanci. Sunna ce ta haɗa mu. Kenan dan yawan ƙungiyoyi bai cutarwa sai ga waɗanda wato Allah bai ganar da su ba. Allah kare mu. Na'am.
Amin. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene hukuncin macen da ta balaga ta sa turare ta fita waje wani namiji ya ji kamshin turaren?
Ta yi haramun, hadisi ya ce ta yi haramun, ta yi ‘yar ƙaramar zina. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta ita ce idan mutum yana yin wani aiki na lada to sai aka yabe shi ba gaban shi sai aka yabe shi ba gaban shi ba sai ya ji daɗi saboda an yabe shi. Ya ce yana aikata wani aiki na ƙwarai, to wannan daɗin da ya ji bai yi riya ba kuma aikin shi bai ɓace ba?
Aikin shi bai ɓace ba. Inda yake ɓace sai lokacin da za a yi aikin, sai ya halarto da zuciyar shi zai yi wannan aikin don a gani ko don a yaba ko don a sani, to aiki ya ɓaci. Amma can sa'ad da aikin shi ba da wannan niyyar ba, sai dai musulmi suka gani suka yabe shi, to hadisi ya ce wannan wani albishir ne na gaugawa tun duniya. Ba kai kasa su su gayi ba, ba kai ka nemo su kana neman sai sun gayi ba, ka riga ka gama aikinka sai suka gani sai suka yabe ka, babu komi, wannan wani albishir ne. Domin ba za ka iya hana mutane su yi gayi magana ba. Wato an ce yana cikin abubuwa guda uku waɗanda duk wanda ke son ya hana su wato ya yi hauka. To yana daga cikin ababen guda uku shine mai cewa na farko mai cewa sai ya ma duniya daidai, na biyu mai cewa mutane ba su da ikon yi magana a kan shi, ya zama mahaukaci. Mutane dole sai sun yi magana a kanka, ko su gayi alheri ko su gayi sharri. To suka gode ma Allah da Allah sa alheri kai suke gayan alheri, da sharri kai sai sun gayi. Haka ne malam, ko ba haka ba ne? Yauwa, yanzu nan da sharri ya sa gani sai sun gayi. To tunda haka nan ne dan adam ba ka iya hana shi ya yi magana, to ka yi ta fatan ka yi ta aikin alkhairi. Shai hadisi ma caye shaidun duniya shine na lahira. Da wata gawa ta rasu sai mutane suka yabi gawai, an ɗauke ta zuwa makabarta, annabin rahama ce ta tabbata gare ta, ta tabbata gare ta. Wata kuma ta rasu mutane suka hidi sharri a kanta, annabin rahama ce ta tabbata gare ta, ta tabbata. Aka tambaye shi menene ya tabbata, ya ce ta farko aljanna ce ta tabbata gare ta, wannan ta biyu wuta ce ta tabbata. Shaidun duniya shine na lahira. Da haka muna ta fatan mai ta aikata alheri ana gayi, ba mu muka ce a gayi ba, ba dan a gayi suka yi ba, dan su gayi muka yi ba, amma kuma gayin daidai ne, alheri ne. Ayin sharri mutum ya sharrin za su gayi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene ma'anar sunan Nadiya?
Nadiya. To, wato ba ma son ana yawaita tambayar su ma'anar sunaye cikin radiyo. Nadiya mai kira, daga kira ne, daga nida'u ne. Ko da ke yana ɗauka wata ma'ana ta biyu, kana tuno banda kira.
To, akwai nadiya kaman jama'an mutum, wato abin da mutane masu kama mai. Tana ɗaukar ma'anan nadiya wato mai kira, tana ɗaukar ma'anan wato mutum da wata jama'ar shi. To amma yana ganin ai ya kusa dai ga mai kira, tun da a ba mutum sunan jama'a, mutum guda a ba sunan jama'a ai bai yi ba ko. To da haka abin da yasa ba ma so a daina aiko mana tambayoyi bisan ma'anar sunaye. Akwai sunayen da asirinsu yana rihi. Malam ko? Idan aka yi tambaya gidan radiyo muka gayi, sai mai sunan ya maji bai ji daɗi ba. Wata mai sunan mahiya ma kana da wajen sunayen mata. Wata mai sunan uwa, uwa ce, wata ta babban mace ce, wata ko ba haka ba. In aka ji sunanta ashe bai da ma'ana mai kyau, sai abin ya zama ba daɗi. Da haka abu shi in tambaya mutum zai ta ma'anar suna, ya riƙa barin mu sai mun sabka sai ya kire mu ta salula. Kan misali kana so ka sa ɗiyarka suna, sai ka kire mu ka ce suna kaza me ke ma'anan shi. Amma nan gidan radiyo a riƙa tambaya me ke sunan kaza, akwai sunaye da ma'anarsu ba da daɗi, saboda mutane ba sa jin larabci suke ta sanyawa. Yanzu misali akwai sunan da ma'anar shi zuwa Hausa mai dare. Kaga in ce maka aka kasa ɗaya ka suna mai dare da Hausa ba za ka sa ba, sai ka ce sunan gargajiya ne ko? Akwai wadda sunanta ta rana ne. Kaga in aka ce ka sa ɗaya ka suna ta rana ba za ka sa ba. Kai akwai ma har mai suna kyanwa, Musa. To kaga yanzu aka ce kai kamar tambaya na maka ce ai ma'anar ta Musa yayi daidai. Shi kuma alhali ga ɗaruruwan mata na duk an sanya musu. Sai ta ɗaruwa mai tambayar mahaifiya ta haka take, shi bai sani ba. To ya kaga an samu matsala. To da haka nan shi ya sanya wato wannan tambayoyin na ma'anar sunaye. Akwai misali mai yawan ɗumi, sunanta kenan mai ɗumi da yawa. Shi mutumin ya sa bai san ma'anarta mai yawan ɗumi ne sunan. To kaga kamar irin wannan, wato shi yasa muke cewa nan gaba tun da ana ta ƙara wayewa ga addini da ilimi, duk wanda zai sa ma ɗa ne suna ya tambayi malamai ma'anar kahin ya sa. Amma kar ka tambaya gidan radiyo, saboda ka ayi daidai da sunan bai da ma'ana mai kyau, kuma dubban mutane sun samu mutanen su sunayen su ji babu daɗi. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta, idan mutum ya yi arwalla zai yin sallah.
Na'am.
To kamin ya yi sallah sai ya hidda iska, to in zai sake wata arwalla sai ya ƙara yin wani tsarki ko arwalla kawai
Ba sai ya sake wani tsarki ba, kawai alwala zai sake, ba sai ya sake wani tsarki ba.
Na'am.
Malamai suka ce sai ka in iskan ya hito da wani abu, amma in dai ba iskan bai hito da wani abu, in dai shi kaɗai ne ya hito, to ba sai an sake tsarki ba, kawai sai a sake alwala. Na'am.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin mai sauraron waƙoƙin Kiristoci?
To me ya kai shiga sauraron Kiristoci kuma? Kana musulmi, me ya kai ka saurarin waƙoƙin Kiristoci, me kake nema a ciki? Amma ai kaga irin wannan ya jawo mana mu ma suna so su maida mu addini waƙa. Ai kaga abin da aka sani su Kiristoci su ne suka maida addinin su waƙoƙi. Ko malam? Ai to ina ga kaga ai daga irin sauraron waƙoƙin nasa ga hana yanzu an samu musulmi masu koyi da Kiristoci suna so su maida mana addini waƙa. Addini ba waƙa ba ne, bai dace ba da musulunci, bai dace ba da annabinmu na Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na haka a hirɗinka da sauraron waƙoƙin Kiristoci, tana yiwa cikin ma waƙoƙin a hiɗi wata kalma ta kafirci, kuma kai kana nan kana ta saurare. Misali ana cewa Annabi Isa ɗan Allah ne cikin waƙai, kai kuma kana ta saurare, akwai matsala. Na'am.
Na'am. Akwai tambaya ta ƙarshe amma lokaci nake ganin.
Eh, ba isa, minti guda ya saura. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Masu bar addu'a duka ta alkhairi, Allah ka karɓa mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana. Allah gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, Allah ayyukanmu Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu dace da abin da kake so kake yarda da shi. Allah subhanahu wataala abin da muka yi kuskure Allah ka yahe mana. Ya Allah ka zauna ƙasar mu lafiya, Allah ka kare mu, kare ƙasar mu daga dukkanin sharri masu sharri. Ya Allah marasa lahiya mu Allah ka ba su lahiya, masu bar addu'a ta alkhairi duka Allah ka biya mana. Ya Allah subhanahu wataala ka karɓa ayyukan mu, Allah ka sa wannan karatun da muke Allah ka yi mashi albarka, Allah ka Yi wannan karatu na mu albarka. Allah ka sa amfanin musulunci da musulmai. Ya Allah, masu biyan wannan hila muke tawaye, Allah ka sa mu dukiyarsu da zuriyarsu albarka. Abin da suke tsoro biyan lahira, Allah kare su. Ya Allah, ka sa mu gama lafiya. Allah ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana ƙaunar alqur'ani da imani da alqur'ani da haddace alqur'ani da aiki da alqur'ani. Ya Allah, ƙara mana ƙaunar musulunci da tabbata akan musulunci har abada. Ya Allah, idan lokacin mu, ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ka arsa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu. Allah ka arzuta mu da ikhlasi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita.